Salamu alaikum.
Ina ta jin ƙaran inji, ina ce injin niƙa ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, na zo wurin Husna ne.
Husna?
Eh, sosai.
Ta ce ka zo nan gida?
Sosai.
Ah, malam. Malam, kai fa baka yi kama da mai gyaran wuta ba na ga alama. Sannan kuma kai ba mai kawo jarida ba.
Malam, ya kake bin kallon banza ne? Ko dan na zo akan mashin? Ni da kai fa duka awon igiya ne fa. Raba ne ke dukan raba. Ko dan na zo gidan masu kuɗi?
Da haka zo?
Eh man.
A'a, ka ji malam mai ɗauka. Ni ba bakon zafi ba ne. Ni da ganin dan ko a tsakanin ango da amarya sai in saka an kwanciya na.
Dakata malam. Dan ba a mota na zo shine kake nema kai mun wannan wulakancin? Hello? Husna? Ok, gashi za ta yi magana da kai, Hajiya.
Alo? Ranki shi daɗe. Allah shi taimake ki, ranki shi daɗe. Allah ya taimake ki, Hajjaju. Daga gyara kayanka? Ai ba zai zo sauke mu raba ba. To, in ce ya shigo? To, to, Allah ya taimake ki.
Aikin banza, aikin wofi.
Ko shigan za ka yi?
Ga mashin ɗina nan, ka kula mu da ita.
A'a, zan san ba. To ai ba ni ne mai gadin ba. Mai gadin ya zo ya tar da ita. A'a. Haka kawai. To mai gadin da ya je kai ce fa ne. Shi ma dai mai gadin.
Dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri. Mutanen nan ba su da kirki wallahi. Su ba su da shi amma kuma ba su ƙaunar talaka.
Ba komai. Amma dan Allah ku dinga kula, saboda irin wayannan mutanen za su bar muku da kima da mutunci na gidan nan.
Ai in faɗa maka, su uku ne masu aikin gidan nan. Shi ɗayan Malam Maharazu. Shi yana aikin kwana ne, shi yasa ka gan shi ma. Amma shi ba ruwan shi ma da irin waɗannan. Su biyun ne dai kawai sai a hankali. Allah ya shirya su.
Amin.
Haka ne, kuma mai gidan nan kamar sun asirce shi, baya taɓa ganin laifinsu. Na manta na baka a tsaye, mu je ciki ka sha lemu.
Ah, Hajiya, na gode. Ai ni duk ranar Litinin da Alhamis, in dai lafiya na lau ina gari, ina yin azumi ne.
Allah sarki, matashi kamar ka mai kula da addini abin sha'awa ne. Mu ma Allah ya maishe mu danshinka.
Amin, amin. Ah, Hajiya Husna, na zo wurinki ne. Ina fatan dai ban shiga rayuwanki ba. Ah, Hajiya Husna, na lura tun bayan rasuwan abokina kin yi samari daban-daban. A cikinsa har da Jabir, abokina.
Dan samari fa.
Na dakata, dakata. Abin da ya kawo ni ma yanzu kenan akan halayyansu gabaki ɗayansu. Ah, domin cikin wani abokinmu ya tare ni da wani magana. Don haka, ni na zo in gaya miki ne ki san me son ki dan Allah da kuma akasin haka.
Haka ne. Ni auren ma da na ce na haƙura da shi. Ba yanzu ba kwata-kwata, domin kada a ƙara samun kisa ta dalilina. Saboda na ga an kama hanya.
Domin wani cikinsu ya tare ni da kalman kisa kuma da gaske yake. Don haka ina taya ki da addu'a Allah ya baki masoyi kamar Nura ko kuma wanda ya fi shi.
Kayya. Kana ganin za a samu?
Ƙwarai kuwa, ai Allah na kira.
To shikenan, na gode.
To, ni zan wuce.
Har za ka tafi yanzu?
Insha Allah.
To shikenan, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya kai mu bikinka da Fa'iza, mu zo mu sha biki.
Husna kenan.
Me ya faru? Na ji ka yi shiru.
Fa'iza fa na ambata maka.
Fa'iza?
Eh.
Fa'iza ya ta zama ta wani custom mutumin Gaidan ta jihar Yobe.
Subhanallahi. Me ya faru haka?
Allah sarki. Ai tun mutuwan nan da ake ta zargin mu da sa hannunmu a ciki, kakanta ta ce sam ba za ta ba mu wani cikin mu ba.
Subhanallahi. Dama can ba matarka ba ce. Dama an ce matar mutum kabarinsa. Allah sarki, ni ma ina taya ka da addu'a. Allah ya baka kamar Fa'iza ko kuma wadda ta fita.
To, amin.
Shikenan, mu je in raka ka.
To.
Saboda wa'innan matsiyatan.
Ramlan ta ce mun yarinyar za ta turo yarinyar nan ƙarfe 4, gashi kuma har ƙarfe 4 da minti 10 bata zo ba, ko lafiya?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da Allah kai haƙuri na ɓata ma lokaci ko.
Wa alaikum salam, bismillah.
To shikenan, na gode. Da Allah kai haƙuri, na hau keke napep ne shi yasa na yi.
Keke napep? Haba hajiya. Keke napep kaman ki? Keke napep, ai kin wuce keke napep. Amma ba matsala. Yanzu ba ki da moto yanzu?
Ba ni da shi.
A ba matsala. Kin zo gidan za a sai maki moto. Insha Allah. Ni ko na mance mene ma sunan ta gaya min kuwa?
Sunana Amatullah Muhammad Nasir.
Kai! Gaskiya ina son sunan nan. Ina son sunan nan. Ko da aure na yi, na haihu ƴa mace, sunan da zan fara sa ma ƴata kenan. Saboda ina son sunan nan sosai.
Kar ka ce min baka da mata.
Ban da mata. Sai dai ƙila yanzu. Sai dai ki yi haƙuri, kin zo wajen ba wani drinks a wajen. Mai shagon ya shiga sallah ne, kin san tunda aka dawo sallah kuma har yanzu bai buɗe ba.
Ok, shikenan, ba damuwa. Dama ni a ƙoshe nake. Na gode.
Ina fatan Ramlat duk ta gaya maki a halin da ake ciki.
Ta gaya min. Shi yasa na zo in ji daga gare ka.
Ramlat ta gaya min cewa wanda nake nema ke ma kina neman ta.
Tabbas haka ne. Saboda mijinta, ni da shi uwa ɗaya uba ɗaya, ba mutuwan Allah da Annabi ya yi ba. Guba ta sa mishi abinci ya ci ya mutu.
Amma ba kai police station ba, kai ƙara wajen hukuma ba?
Hukuma ba sai da kuɗi ba, to ba mu da kuɗi. Ni in ka taimaka ko ba da kuɗi ba kai ma haka zan ji daɗi. Ni na san inda za a same ta, amma don Allah kamu kawai ban da kisa.
Za mu je wajen yarana da ke yanzu. In ansa namban wayansu in baki. Duk inda kika ganta ba jama'a, ki kira su, za su kama ta. Ne miki alƙawarin ba kisa a ciki. Idan har ta zo hannunmu, ne miki alƙawarin zan baki kuɗi ₦200,000 cash a ƙasa.
₦200,000? Insha Allahu ba za ta wuce gobe ba za ta zo hannu.
Sai dai kuma Amatullahi, idan an gama wannan akwai sauran wancan maganan kuma.
Wata magana kuma yanzu?
Mata Amatullahi, ‘yata kuma in sa mata Amatullahi. Yanzu yaron nan ai ya dawo sallah ma, ko za a anso lemun nan ne kawai?
A bashi kawai, na gode. Kawai mu je gurin yaran naka.
Ta nan ne parking ɗin motan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Jummai. Wai dan Allah dan Annabi maganar mutuwan nan a batta. Mu bar maganar nan haka, Goggo ta riga ta tafi fa.
Yaya Awal, ba za ka gane ba.
To maganar komawa ki Zaria ne.
Ni ba tunanin gida nake ba.
A'a. To in dai ba haka ba, wannan yarinyar Fadila ta zo gidan nan.
Ƙwarai ta zo. Ɗazu kana fita ina cikin shara haka sai na ji sallama, ɗagowan da zan yi kawai sai na ganta.
Assalamu alaikum.
A'a, wa alaikum salam. Ke ce? Ya kike? Ya kika koma gida ran nan?
Lafiya lau.
Mun gode, mun gode. Kuma mutumin naki yanzun nan ya fita.
Ba gurin shi na zo ba.
A'a, ki ce baƙuwar tawa ce, to samu wuri ki zauna.
Ba zama na zo yi ba. Na zo ne in ja miki kunne, ki tsaya a matsayinki na tsintacciyar mage wanda ba ta mage.
Haba ƴar uwa, me ya kawo wannan magana? Ban zubar miki ba, ban sha miki ba, ban taka miki ba. Me ya kawo kuma maganan tozarci a ciki?
Ke ce kika taka mun, kika zubar mun, tunda kin ƙulla makirci sai kin raba ni da Auwal ya auri ƴar uwar shi.
Ni awa ba ruwana.
Ke a kanwa uwar gami, kin gudo gidan mijinki, kun haɗa kai da Gwaggo da ƴarta, kun aikata aika-aika a Zaria, kun gudo nan. Bayan ga dadiro kina yi da yayanta Auwal, kuma kike so ki haɗa su aure?
Ke ƙaramin mara kunya, kalle ni nan, cikakkiyar yadi ce, ba ƙyalle ba ne.
Haka kika ce ko? Ke Jummai, kin taro match, kin rungumi transformer da damina. Zan je takanas ta garin can har Zaria, har gidan mijinki da inda Karimatu ta yi aiki in faɗa musu halin da ake ciki. Ke, ko mutuwar Gwaggo ban yarda ta Allah da ta Annabi ba ce, har da hannunki a ciki. In ba da haɗin bakinki ba, me yasa direban da ya bige ta ya gudu? Munafukan banza, munafukan wofi, saura ɗayan shi ma munafikin zai zo ya same ni.
Ni yau sai na ma bar gidan nan, tunda dai ba gidan ubana ba ne. A can garin Zaria an ce na kashe ɗan mijina, nan kuma an ce na kashe uwar mai gida. Wai ni wace ma iriyar mata ne, bari Auwal ya zo, ko ya ƙi ko ya so ni sai na bar gidan nan yau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai rashin mutuncin wannan yarinyar Fadila ya yi girma. Yanzu abin da ta yi kenan?
Amma kar ka ga laifinta, ni ma mace ce, ka san kishin nan namu. Musamman ma naku maganan da har ya je gurin manya.
Kishin banzanta? Haka ake kishi? Ai nata hauka ne. Ki yi haƙuri, bari Karimatu ta dawo. Sai mu yi mata hanci.
A'a yaya Auwal, ka bar ni in yi gaba kawai. Wannan bala'i ya isa haka. Ban sani ba in na ci gaba da tsaya muku a nan wanne kuma zai.
Amma ki yi haƙuri, komi zai wuce.
To, shikenan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Husna.
Yarima.
Ya gajiya, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Lafiya kuwa? Me ya kawo ki kuma?
Lafiya ƙalau. Kawai na zo gaishe ka ne. Saboda ban samu na zo asibiti na gaishe ka ba. Shi yasa na ce bari in zo in gaishe ka a gida.
Haba, tun yaushe na kwanta a asibiti har na dawo baki zo kin gaishe ni ba sai yanzu?
Wallahi na so zuwa, momi na ne ta hana.
A'a, ki dai faɗa min gaskiya. Ina jin dai akwai wata manufa da ya kawo ki.
Wallahi kawai na zo gaishe ka ne.
To momi ta hana, lafiya? Me ya faru?
To ai ka san lokacin da momin ka ta je gidanmu suka samu wannan matsalar. Shi ne kawai da na ce zan zo in gaishe ka, ta ce ba za ni ba saboda kar wani abu ya.
Eh, haka ne. Sai dai ina baki haƙuri domin zuwa na gidanku ya haifar da abubuwa da dama, ciki har da raba ki da ƙawarki, wato Safara'u.
Ni ma ina baka haƙuri. Don zuwanka gidanmu shi ya haifar da zargin cewa da sa hannunka a mutuwan saurayina Nura.
Saurayinki kuma?
Eh mana.
Ba ya mutu ba? Wani maganan saurayi kuma?
To ko ya mutu fa, ai dai mun taɓa soyayya da shi.
Yauwa, wai ina wannan matan na gidanku wacce ta kira kanta da 'yar aiki, wacce ta fara kawo ni gidanku sanda muka zo ni da Sani?
Ayya, Maman Mubarak? Allah sarki.
Ai ta ɓace.
Ta ɓace kuma? Haba, ta ɓace sai ka ce wata tinkiyar Lami?
Allah dai ya kyauta. Ai rasuwan saurayina Nura ya jawo abubuwa da dama.
Kaki. Kika sake maimaitawa kuma? Wai saurayinki Nura?
Wai kai Yarima, babu rami me ya kawo rami?
Wa ya gaya miki ba rami? Wa ya gaya miki babu rami? Ramuka ma kai.
Anya, anya ko Yarima ba shi da hannu akan mutuwar saurayina Nura? Wannan irin zaƙewa haka ta yi yawa.
Husna. Husna.
Na'am.
Faruwa ne?
Ba komai. Ni zan zo in tafi. In Hajiya ta dawo ka gaishe ta, dan bana son ma kowa ya san na zo gaishe ka.
Babu komai. Za ku ji, insha Allah.
To, shikenan, ni zan tafi.
A'a, bari in ɗauko makullin mota.
A'a.
Sai in kai ki gida.
Ka bar shi kawai. Tare da direba na muke na Lami. Shi ya kawo ni.
Ai ko na Lamin nan na san shi. Ɗan duniya ne sosai.
To shikenan.
Husnu ya riske mu, ga mu duka mun damu. Ɗaukar doka a hannu bata tsina na komai ba.
Na ga kina ta wani waige waige.
Ba dole in dinga waige ba. Mutum ya baro cikin gari ya zo cikin daji ba dole ba.
To ai kin san kowa da inda yake rayuwar shi ai. Gaga! Gaga!
Kai, wannan waye?
Gaga.
Gaga yana ciki, ka san shi mankas ne. Sai da awa 2 bai tashi ba, ka rabu da wannan kawai.
A to ƙyale shi kawai. Ƙyale shi kawai.
Haka. Anya kuwa nan ban san ta a Bedu ba?
Ni kam yi haƙuri, rufa ma asiri, ba ni ba ce.
Kai, ban san iskanci.
Mr. Asara.
Ƙyale shi tunda shi ƙyale Gagan tunda na ganka ai in ya tashi ka gaya mai saƙona. Wannan tare za mu yi aiki da ita. Ka san wancan matan ita kashe yayan wannan.
Kai ka ce ma'aikata take nan.
A'a, ba maganar kisa. Ba maganar kisa.
Amma ka san muka haɗu da ita?
Ni dai na ce ban da kisa, kama ta kawai za a yi.
Ba maganar kisa, ba maganar kisa. Kar ki damu, ai na maki alƙawari ba maganar kisa.
Ka san fa ni ba na ɗaga ƙafa fa.
A'a, ba maganar kisa.
Dan Allah na ce ban da kisa.
Kin san abu biyu ne ke kawo kisa ai. Idan mutum ya mana gaddama shi ma ai ya sani cewa ƙasa za ta yaga mai nashi. Idan mutum ya gane ɗaya mun fito fatirin shi ma ɗin kin sani cewa zai baƙunci.
Eh, dama sirrin kenan. Insha Allahu za mu dinga kiyayewa.
Shi kenan zai.
Ka ganta?
Na ganta, masta.
Yanzu zan ba ta namban ku. Da ta ganta za ku kira ta, amma sai a yi aikin cikin lura.
Ke to yanzu ya za a yi, za ka yaga mun kenan. Sani.
Wancan goma jiya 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 na fa baku tanke fa, jiya jiya na baku 10,000, jiya jiya na baku 10,000.
Allah ya ja zamanin sarki. Mutane suna yaba shugabancinka, suna magana ba a taɓa yin sarki mai adalci irin ka ba.
Sarkin gida, me kake nufi da wannan maganan? Kar ka manta fa, iyayena da kakannina na gada. Kana nufin na fi su kenan?
Allah taimake ka, na kuskure, Allah taimake ka. Ayi haƙuri. Ayi haƙuri.
Kada ka sake maimaita min irin wannan magana.
Ayi haƙuri ranka dai, ayi haƙuri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya, mai gari ya ansa. Mai gari ya ansa. Ya hajiyar naku?
Lafiya ƙalau.
Na san mai gidan dai bai dawo ba.
A'a, bai dawo ba.
To madalla, madalla.
Sarkin gida.
Allah taimake ka.
Wannan kuma fa?
Ai gidan Alhaji Rabi farin wata ne.
Zan tafi sai an jima.
To a huta lafiya. Madalla.
Sarkin gida.
Allah ya taimake ka.
Ka ce ‘yar gida Alhaji Rabi'u farin wata?
Ƙwarai kuwa ranka ya daɗe, gaskiya ne.
Bayan duk irin waɗannan abubuwan da suka faru, to me kawo ta nan gidan?
To ka gani dai. Ranka daɗe, ɗan sarki jikan sarki ya ce yana son ta, wane su? Yanzu haka ma ta zo ta bada haƙuri, ranka ya daɗe.
Sarkin gida, bari in sallame ka. Zan shiga gida in sami yaran nan. In ji me kawo yarinyar nan, tun da Hajiya tun safe ba ta gidan nan.
Kaji, wai ya ce wai bai san komai a cikin al'amarin nan ba. Bari in je in sami baban Safara'u in masa jawabin komai da komai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Hajiya, yanzu nan Malam Jafar ya ce wai kin ce in zo.
Eh, haka ne. Daman irin wannan ranar nake so. Kuma gashi Allah ya kawo min ita. Kaga yanzu tunda Hajiya bata nan, ina neman abokin shawara. Tunda kaga yanzu Maman Mubarak bata nan. Ban san ma abin da aka yi mata ba. In albashi ya mata kaɗan ne, ba sai ta yi magana a ƙara mata ba?
Hajiya yake nan. Dutsen cikin ruwa ba san ana rana ba. Ai in gaya miki, kaf garin nan kaf ba gidan da zaka je kana aiki ka samu albashi kamar nan gidan.
Ni ma dai abin da na gani kenan.
Sannan kuma albashin da ake bayarwa, ai abincin ma da take ci kai. Kaf dangin su. In gaya miki, ban cire miki kowa ba. Ba mai arzikin da zai iya dafa irin abincin da take ci a gidan nan. Ita dai kawai wannan matan da ke gani, akwai wani ɓoyen manufa a tattare da zuciyanta. Sai dai ita kaɗai ta sani.
A'a na Lami. To ka san duka dangin su ne da zaka faɗi haka?
Ya Hajiya, ba 'yar gidan Malam na Malunga ba ne?
Ita ce.
To, ashhadu a wuyansu. Labarin da na ji a gidan nan, ko shi Malam na Malunga, ciwon fara, wato yunwa, ita ta kashe shi.
Lalle na Lami. Ka ina ka ji wannan labarin?
Ah, Hajiya.
In kuka je kuka zauna majalisa, a ɗauko maganan wannan, a ɗauko maganan wannan, haka kuke yi.
Ai ba maganar majalisa ba ne, magana ne na gaskiya.
To.
Sai ƙoƙarin nema ana tarawa, amma ba a ci.
Ni dai dan Allah ban son maganar banza da cin fuska. Wannan ai maganar banza ce. Ni na kira ka ne kai min magana mai amfani. Kai min shawara mai amfani, ba irin wannan ba.
Allah sarki Hajiya. Dan kin san kuwa in dai shawara ne mai kyau, mai amfani. Ko alhajinmu in muna cikin mota muna tafiya, ni nike bashi shawarwari masu kyau wanda ake amfana da su. Don ko kishiyan hajiyanki wanda Alhaji auro a Rigwaci ku, ni ne nan na ba shawara ya sake ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan to ai shawarar banza ce na Lami. A haka ne kake cewa ka bada shawara mai kyau? To na Lami. Yanzu dai kaga tun bayan mutuwan saurayina Nura, kai shaida ne abubuwan da ke ta faruwa a cikin gidan nan. Wannan ya zo, wannan ya zo. Amma abubuwan sai a hankali, kuma ba na son abin da ya faru da Nura a ƙara maimaita shi a gidan nan. Kaga haka ba mutunci ba ne.
Ah, gaskiya ne.
Kuma ba za a ga darajan gidan nan ba da kima a idon mutane.
Gaskiya.
Shi yasa na neme ka mai shawara.
Gaskiya ne Hajiya. Kin yi tunani. Wato tuntuni dama nake so in baki shawara, amma tunda yanzu kin zo neman shawara a wurina, wato ina so in baki shawara. Ina da wani malami, wato mai suna Malam a tsaitsaye. Kin ga manyan 'yan siyasa masu neman mulki, da manyan 'yan kasuwa masu neman jama'a, da masu neman haihuwa, da masu neman aure, da sun je ai kamar yankan wuƙa ne kawai yanzu an samu biyan buƙata. Ai da an je an gama.
Ni fa irin waɗannan mutanen na Lami ban taɓa zuwa gurinsa ba. Kana ganin in muka je zai taimaka mana?
Hajiya, ƙwarai kuwa. Kin ga irin su Alhaji Kusu, manyan masu kuɗinmu kenan. Irin su Alhaji Dungu, kuma manyan 'yan siyasa kusan su Duka ba wanda baya zuwa wajen shi neman yadda za a yi. Kin ga manya-manyan 'yan damben nan namu? Kin san su?
Na san su mana. Kamar irin su Shagon Ebola ko? Da su Shagon Mada?
Ko ba su ba? Manya-manyan su ake magana. Manyan su. Aka ce miki irin su Shagon Ɗan Anace. Aka ce miki Ɗan Dunawa. Aka ce miki Isa na Gabare. Aka ce miki Ada na Jan Ruwa. Shi ne malamin su.
To sai ka ce za ka nushe ni wannan irin abu haka?
Ai ina nuna maki muhimmancin su ne. Ai mu ga miki mu tsofaffin 'yan kallon 'yan damba ne.
Gaskiya kam.
Ai duk shi ne malamin su. Oho. Wannan manya ne, ba a maganan ƙanana. Irin su Gundumi na Karime. Irin su Wujuji Mugun Maciji. Wannan ai duk yara ne. Duk ƙanana ne.
To ni dai yanzu abin da za a yi na Lami, ka je ka canzo kaya kafin Hajiya ta dawo. Ni ma zan je in ɗibo kuɗi mu tafi. Ba dai nisa ko?
Ha, wani kuɗi kuma? Ai Kanawa ne.
Kanawa kuma?
Maganan kuɗi a Kanawa.
Yanzu Kano ɗin za mu tafi?
Sai dai in kin shirya kawai mu tafi.
To je ka canzo kayan.
Shi kenan. Haje.
Na'am.
Ai kin san har Shata ma bai musu waƙa. Kin san su biyu ne ba. Banda wancan da ake ce min Malam Babba na Kofan Gabas. Wancan dan Bauchi ne. Shi wannan ba Kano ai Shata waƙar da ya mishi ai Malam Babba na Kofan Kudu. Malam Babba na Kofan Kudu.
Na Lamu baka da dama.
Malam Babba na Kofan Kudu. Malam Babba na Kana yi ba ana harkar arziki ba ke ta magana kai kana zuci wuri kai kamar wani kayan bola.
Kai, mutumi na, lafiya kuwa?
Ai zaman ka kai dai. Malam Babba.
Wannan ai tun da na ji Hajiya ya tace in kira shi, na san sai ya je ya ingiza ta, ta kau ta nufi wani gurin. Amma bari in shiga gidan in ji.
Bari in yi sauri, kila yanzu ya shirya. Ah, Malam Jafaru.
Sannu da.
Yawwa.
Hajiya, ina zuwa ne?
Za mu je anguwa ne, ni da na Lami.
A'a.
Lafiya?
Lafiya lau, amma to da sauri haka na ga za ku tafi haka?
Eh mana.
To me ina ne za ku je to?
Haba Malam Jafaru, ya kake min irin tambaya kamar ka ajiye ni?
Hajiya, amma Hajiya kin san, Hajiya kin san Hajiya sun bani amanar ki ne, duk inda za ki je in sani.
Kuma fa haka ne Malam Jafaru, kana da gaskiya. Gaskiya za mu yi tafiya ne ni da na Lami. Zai kai ni gurin wani malamin shi akan samarina, kuma ya ce min aikin shi kamar yankan wuƙa.
To in ji na Lamun?
Eh, haka ya faɗa min.
To shi na Lamun, in haka ne me yasa malamin bai taimake shi ba? Ya taimake shi mana, sai ya wata ɗaya da riga fa a jikin shi fa. Kuma sannan a gidan haya yake zaune fa.
Haka fa.
Ai Hajiya, yanzu shawaran da zan baki, ki koma ga Allah kawai, ki ci gaba da addu'a. Sannan ki samu malamai na sunna a yi maki addu'a. Ni ma zan tama ki da addu'a. Allah ya fito maki da miji na gari.
Amin amin. To shikenan Malam Jafaru, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Yanzu ma cikin kuɗin da zan ɗiba in je in kai ma malamin nan, bari in baka waɗannan daga ciki.
A Hajiya, ki bashi kawai, ni wannan na yi maki.
A'a, ka ansa mana.
To Hajiya, Allah ya saka da Haka ne, na gode.
Tunda ba roƙo na kai ba. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Shi kuma bari in jira ɗan rainin wayon nan yanzu. Ina nan ina jiran shi. Zai kai ni ga maganar banza, ya kai ni ya baro.
Mutumi na, wai aka yi ne?
Kai da Allah. Anguwa za mu je. Kai dai ka zauna a nan. Za mu ci mu je anguwa. Dan kar ka bar gidan nan ba kuwa ko bera ka bari shigo gidan nan, mun tafi anguwa.
Shikenan, Allah ya kiyaye.
Haje, kina nan?
Na shirya tun ɗazu.
Ka ai maza maza na je na shiro na kwale. Kayan tun da ɗinka su na sa ranar Idi. Ai ban ƙarasa su ba ai sai yau. Ai wannan tafiya ina jin ta.
Ga fa nan ka haɗu kamar saman alale.
Hajiya ba hatu tsokana kuma? To to to.
To na Lami, abin da nake son da kai. Tafiyan nan na fasa ta.
Kin fasa kuma Hajiya?
Na fasa gaskiya.
Wani ne kin fasa me ba haka?
Na ce na fasa. Daman kai ka ce za a yi tafiyan nan, ba ni na ce za a yi ba? To na fasa.
Lalle na bar wani kaya cikin gidan nan.
To sai ka je ka ɗauko.
Anya.
To, ni kaga komawa ta, sai ka je ka cire kayan idi. Tafiya dai na fasa ta.
Yauwa mutumina, da Allah in nan wajejen za ku yi. Na san akwai siga rawan doki a nan wajen. Ina so ka sa. In kuma nan wajejen.
Kai! Ba na son rainin wayo. Duk abin da kake takama da shi na fi ka.
To me ya faru?
Sai in ce riga mu da kuma.
A'a.
Kai in fa shaye-shaye kake da shi. Kai na ma ga Arjun na ƙasan Hindu.
To ka je ka haɗu da shi.
Wallahi tallahi ka kiyaye kanka. Dan na ga akwai take take da kake yi a gidan nan. Na ga alama akwai take take da kake a gidan nan. Eh? Dariya ma kake ma?
A wani abu ne nan na gani haka.
A wani abu ko?
Eh.
Wato wani abu.
Eh mana. Shi nake ma dariya.
Allah shi kyauta.
Huzunu ya riske mu, ga mu duka mun damu. Ɗaukar doka a hannu bata tsina na komai ba. Huzunu, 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 huzunu. Huzunu sanadin kukanmu, Allahu ka kawo mafita. Shiga jan haƙuri mai sanadi yau wasu sun yo ƙaura.
Cire kayan idi. Tafiya dai na fasa ta.
Yauwa mutumina, da Allah in nan wajejen za ku yi. Na san akwai siga rawan doki a nan wajen. Ina so ka sa. In kuma nan wajejen.
Kai! Ba na son rainin wayo. Duk abin da kake takama da shi na fi ka.
To me ya faru?
Sai in ce riga mu da kuma.
A'a.
Kai in fa shaye-shaye kake da shi. Kai na ma ga Arjun na ƙasan Hindu.
To ka je ka haɗu da shi.
Wallahi tallahi ka kiyaye kanka. Dan na ga akwai take take da kake yi a gidan nan. Na ga alama akwai take take da kake a gidan nan. Eh? Dariya ma kake ma?
A wani abu ne nan na gani haka.
A wani abu ko?
Eh.
Wato wani abu.
Eh mana. Shi nake ma dariya.
Allah shi kyauta.
Huzunu ya riske mu, ga mu duka mun damu. Ɗaukar doka a hannu bata tsina na komai ba. Huzunu, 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 huzunu. Huzunu sanadin kukanmu, Allahu ka kawo mafita. Shiga jan haƙuri mai sanadi yau wasu sun yo ƙaura.